Musical Studio.
Na iya One Family Record.
Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana. Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana. Ya wahidin Allah samadu, kai na sanya farko, ina roƙon ka buwayi Allahu, a gare ka na miko ƙoƙo, kai ke biyan bukatu na Allah Jalali ya mai iko, na durkusa gaban ka ina roƙo, ka yarda kai sako dan girman masoyin nan naka, shine wannan da ka aiko, dan hikima Allah dan faɗi mutu. Yara muni karko, yake zanwa baban faɗi mazara, annabi na sharafi na. Masanin Allah, manzon Allah, ya maulana. Salati ba adadi ka daɗo Allah, ka mai alfarma, shalelanka masoyin nan naka, shine makwarar duka girma, shakundin gatan duka bayinka. Ƙofar rama sarki mai dare 12, ya sayyidul umma, samun faɗi mazara salatin nan mai cikar alfarma, sa'alaye har da sahabbansa, su ne mazajen fama, a auliya ku ne na riƙe tsani zuwa gurin manzo na. Shiga matijana a gaishe ka, hanyar ka ba rudani, ba zallaye dan umma gaishe ka, ya shauji lani kausu samadani ya baban faira, kai da haka ke nuni, amadiyar wa Abul fatihi labbai ka jikan dan adinani, shaka ba gwana ausa gidanka ya mai diwani, ka jirgin tafiya shi ne na shiga zuwa ga sayyidin sagalaini, ya na fito yi baba Abdullahi sake zuban babana. Masanin Allah, manzon Allah, ya maulana. Salamu alaika madubin Allahu, annabi da hagwarina. Salama alaika ya ƙofar rahama, ka kai ne gata. Salamun alaika ya tazkar Allah, ni kai ne arzikina. Salamun alaika ya ƙiblar Allah, ni kai ne nazarina. Salamun alaika ya rahamar Allah, ka zamo tafa'ina. Salamun alaika ya sirrin Allah, ni dai kai ne jalabina. Ya masanin Allah zan zama Hamudu, ka yarda in ganka gudana. A lafiya alimul malumi ya Rasulallahi, a lafiya ya karimun mukarramun Mustapha siratallahi, a lafiya azimul uzama'u Mustapha sirrillahi, a lafiya shafi mushaffau rabon kaya na ilahi, a lafiya sadiqun musaddiqun hadiyatullahi, a lafiya shakurun mushakurun ya ilimin lahi, a lafiya ya gaibin guyubi, masanin ka sai makagina. Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana. Ba ni guri in gaishe da na gaske mai daraja da daɗin suna, wanda ilahu ya ba wa dukan sirri gatan kowa maulana, ga hadar masana manzon Allah, baban faɗin manana, sai da shi aka gane Allahu, kutina ya dangina, shakiran sarki Mahamudu ka yarda dan ka gwanina, komai na zubar na kama begenka, ka yarda mu gana, gane da munin hali a gare ni, ka wanke ni a gata na. ‘Ya'yan uwa ga tambaya zan yi, dan Allah ku bani bayani, wai shin menene gaibu na roƙon ku, ni dai ku yi mun bayani, ko ku abin da ya wuce shi ne gaibu. Ku Samun yaƙini na ce ko abin da bai zo ba ne gaibu, don Allah ku yi mun bayani. Wanda ya ce annabi bai san gaibu ba, don Allah ku biyo ni. Wai shin ku raba shi da Allah ne? Sai ku bani bayani. Ba a raba shi da sarki Allah ku, ɗan uwa kun ji batuna.
Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana.
Ga ayar nan ta zo, ku biyo ni, a cikin Qur'ani, allazina yu'minuna bil ghaibi. Ayar nan ta yi bayani, sannu guri ga balatam sai ayar nan ta yi bayani. Wai shin annabi na mantuwa ne? Yan uwa ku biyo ni, in dai yana yi sai ku faɗa min, yan uwa sai ku yi mun bayani. Sai fa abin da ilahu ya so zai shafa hukuncinsa ikiwani. Dukkan ilimin farko da na ƙarshe Allah ya bai wa da hagwanina. Wa ma uwa alalla gaibi binamin, ayar ta zo ku yi duba. Na ce ku biyo ni mu ƙara yin tafiya, ‘yan uwa ta yani da duba. Alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahada, ku duba. Illa man ibtage min rasuli da namu ake, ku yi duba. Kulli shay'in fa asaina fi imamun mubin, mu yi duba. Allah ya tattara komai a ƙirjin limamin nan shugaba. Shin a cikin kullun nan ba ka yi sai ku ban amsa ikuwana.
Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana.
Hadisin Imamu Muslim na ɗauko, ɗan uwa ku biyo ni. Sinadin hadisin ga Abdullahi dan Umar ya yi bayani, ya ce annabi ya ba mu labarin gaibu dan ya mana nuni. Lahira tana hannun damansa, duniya tana hagunsa, biyo ni. Duniya Allah ya daga masa duk abin cikinta, ya yi bayani, yana ganin duniya a tafin hannunsa. Don ku fahimce ni, ya ce farabbi arabtu kullum shay'i, in ji ɗa manzona.
Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana. Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana.
Ga hadisin Hassan na ɗauko ta yan dubansa, ga annabin da ke ganin abin da mutane ba su ganinsa, abin da ke gefen mutane yana gani don cikin matsayinsa. Daga ya faɗa abin da babu shi can anjima sai an gansa, abin da bai zo ba ya ba da labarinsa can anjima aka gansa. Ko ya ba da labarin abu sai ya ce jibi za a gansa. Kai masanin Allah guda ɗaya ne jama'a, shine Maulana. Hadisin Imamu Muslim na ɗauko, ‘yan uwa ku buɗe idon ku. Sinadin hadisin daga Amiri ne ɗan askan, ku kore shakku. Ya ce sun yi sallar asuba da annabi, sai ku ban hankali. A dutsen Safa ya yi musu kuɗi ba mai ban tsoro, kar ku yi shakku. Bayan sallar asuba ya fara zuwa azahar, ku buɗe idon, ya ba su labarin tashin kiyama, duk ku kore shakku. Ashe ma gaibin an yaye wa sahabu, kun ji batun ikiwana.
Ya masanin Allah, manzon Allah, ya maulana.
Na ɗauko hadisin Imamu Bukhari, yan uwa ku yi duba. Sinadin hadisin a wajen ku zai ne sahabin shugaba. Ya ce annabi ya tsaya a cikinsu ya yi bayani ba wai ba, ya ba su labarin tashin kiyama. Yan uwa ku yi duba, in suka ce masa ga wannan da wannan, sai ya ba su amsa ku duba. Wanda Ya haddace, ya haddace bayanin nan ku yi duba. Annabi ya faɗi komai kar da ku ja, zancen ikiwana. Hadisin Imamu Muslim na ɗauko sai ku yi duba. Sinadin wannan hadisin daga Huzaifa ne ku yi duba. Ya ce manzon Allah ya ba mu labari bai rufe komai ba. Tashin kiyama ya ba mu labarin ta bai ɓoye komai ba. Mai ruwayar ya ce abin ɗaya ne ba manta ruwayar ba. Idan muka ce da shi ga kaza kaza ba za ya rufe ba. Ya ce wata ran jama'ar Madina za su bar garin ikiwana.
Ya masanin Allah manzon Allah, ya Maulana.
Ga hadisin Imamu Muslim da yawa sun rawaita hadisin. Isnadin daga Jabir ɗan Abdullah ya zo da hadisi. Wata rana annabi ya zo da sahabbansa, kun ji bayani. Annabi ya ce wani mutum zai zo ɗan aljanna, ku gane bayani. Sai Abubakar ya fito a lokacin, ji hadisi. Sai ya ce na biyu da uku na hudunsu zai zo, gafa bayani. Umar, Usman, Ali ne suka zo, kun ji ‘yan aljanna. Hadisin daga Abdullah ɗan Abbas ne muka gan shayin da suratin Nasari ta zo, annabi ya kira shi ya ce wa na faɗi mazan kawara umbar duniya in ji shi. Ya ce bayan na tafi ke za ki fara bi na, kun ji faɗar shi. Faɗa ta farko faɗa mata kuka ya rarrashi ɗiyar shi. Faɗa ta biyu faɗi mata yi murmushi don jin daɗin faɗar shi. Nana Aisha ta kira Faɗin ta ba ta duka bayana.
Ya masanin Allah manzon Allah, ya Maulana.
Waye ya ga wuta ya ba da labarin ta sai ku biyo ni. Waye ya shige aljanna da takalminsa sai dilka? Ce waye ya ba da labarin Ashabul Kahfi anjadal aini? Waye ya ba da labarin abin da bai zo ba sahibul husni? Kai ku bari annabi ne gaibu ga dukan bayani. La ya arifu haƙiƙati da hagayar rabbi gafa bayani. Idan akwai masanin haƙiƙarsa sai ku kawon ikiwana. Tekar da kumanta shi ɗin bai zo ba, sai dile kauni inuwarsa ce ta zo duk ku yi duba kunji. Sirrin rabbani annabi ne Allah ya sanar masa gaibu. Duk ku biyo je ga tambaya ta zan yi ku ban amsa. Sai ku saurare ni da Allah da gaibu shin wa ya fi ɓuya? Ku ban amsa ikiwani. Idan kun ce Allah shi ya fi ɓuya, zan ce ku saurare ni. Annabi ya san Allah kar da ku ja, shi ya gan shi ya ikiwana.
Ya masanin Allah manzon Allah, ya Maulana.
Nan zan sa waƙafi a cikin begen, ba dan na gaji ba, a karɓi begen dan na Fadima a haska shi ba dan ni ba. Kuskuren ciki na tuba a yafe, na hadan sai ya ba. Babanta annabi ne da basiru ne begen ka ƙofar tuba. Mai yawan lalaci ba ilimi a gare shi sai kankan ba. Baba Abdullahi na fituhati mai ƙaunar ka oba. Kiran komawa mamu duka yarda in ganka mu gana. Ko da rai ko ba rai Mamudu ka yarda in yo begenka. Ka haske ka ƙirji na har da harshe na dan faɗi matso kanka. Tsare ni da sharrin dukkan mai sharri Mamudu dan girman ka, ka yarda in ganka magana Mamudu dan faɗi ma mabaruka. Salatin gaibu kaiwa gaibul guyubi da haɗan gatanka a samun na na faɗi mazara'u. Tsokar mai maka salatin yayi ta gudana har abadan Abadan gaɗa maulana.
Ya masanin Allah manzon Allah.